Sai na ga suna murmushi. Waɗansu sun ce ba kuɗi saboda mulkin Buhariya. Sai na ga wasu suna murna, suna murmushi saboda mulkin Buhariya. Saboda haka duk mai hankali sai ya tambaya, me ya faru? Me yasa wannan yake murmushi? Me yasa wannan kuma yake ɗaure fuska? Ansa mai sauƙi ce. Masu murmushi, sai na gano wata mace. Sai na tura a tambaye ta, shin ita wace ce? Ta ce ita matar ɗan sanda ce, amma Boko Haram sun kashe mijinta. Tana murna yanzu zuwan Buhari, wanda suka kashe mijinta duk Buhari ya kashe su. Muna iya tunawa kafin Buhari ya zo, hankalin ɗan Najeriya ba a jikinsa yake ba. Mutane na ibada a coci-coci, an sa bom an kashe su. Mutane na ibada a masallatai, an sa bom an kashe su. 'Yan makaranta na bacci, an je an yanka su. Masu tafiya kan hanya, an tsare hanya, an kashe duk mutanen. Kasuwa an sa bom, mutane sun mutu. Tashar mota an sa bom, mutane sun mutu. Ofishin 'yan sanda an sa bom, mutane sun mutu. A lissafin da muka samu, kafin Buhari ya zo, a kullum aƙalla 'yan sanda 100 suna rasa lafiyarsu a Najeriya. Da soja suka zo, aƙalla soja 200 a kullum suna rasa rayukansu. Wani ɓangare na ƙasar nan ya koma hannun 'yan ta'adda. Kuɗin da ya kamata a sayi kayan faɗa, a zo a ceci al'ummar Najeriya, kuɗin nan an sace, an bar polis da soja suna rasa rayukansu domin babu kayan faɗa a hannunsu. To duk ɗan Najeriya mai hankali ba wata murna da ya fi yi a wannan lokaci illa ya yi tunanin yadda Buhari ya kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Gara in talauce da rasa raina, haka ne ko ba haka ba ne? Duk mai harkar ciniki, idan ba zaman lafiya, babu harka. Tattalin arzikin ƙasa na yanzu ba matsalar Najeriya ce kawai ba, matsala ce ta duniya gabaki ɗaya. Man fetur ya riga ya yi ƙasa kuɗinsa a duk duniya. Kaɗan da muke sayarwa saboda ta'addanci a inda ake haƙo wannan man, shi kansa man da ake haƙowa ya riga ya ragu. Kuɗinmu da suke ajiye a cikin kuɗin Amerika na dala a irin asusu mai nuna ƙarfin arzikin ƙasa, kafin Buhari ya zo wannan kuɗi an sace, suka sa naira mu ta zama ba ta da ƙarfi. Zuwan Buhari ya zo ya ceci Najeriya. Wannan lokaci na wahala lokaci ne na tunani, lokaci ne na jajircewa, lokaci ne na zama akan gaskiya, lokaci ne na yadda za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Buhari ya riga ya faɗi wannan, mu koma aikin noma, mu ci da kanmu, mu daina sayowa daga ƙasashen waje.
Ɗan kuɗi da ka samu, ka gode wa Allah. Idan da lokacin da ake saka maka bam a ofis ne, da baka tattara mu a nan ba. Don an ce ka tara mu a nan, ka tara kuɗi, za ka ce ba ka so. Mu ma za mu ce ba za mu zo ba. To sai mu gode wa Buhari.